Akwai wata waƙa da marigayi Dr. Mamman Shata yake cewa, mai tsoro ba shi zama gwani ko wane ne kuma ko ɗanwa. To shi dai gaskiya wannan Bafulatani ya amsa sunansa na mara tsoro.
Me yake jahilci a ƙasa
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Bafulatanin dai a gaban gwamnan jihar Katsina da ke Najeriya, wato Aminu Masari, da kuma tarin al'umma a gurin. Malam Bafulatani ya rufe ido ya faɗi babbar matsalar shi kanshi gwamnan. Za ku ga bidiyon a cikin wannan labari.
Ake zama
In babu karatu ba.
Har ila yau Bafulatanin a dai gaban gwamnan cikin rashin tsoro ya faɗi asalin makasudin da ya sa Fulani suke zama abin tsoro a Najeriya. Bari ku ga bayanin Bafulatanin.
Yan uwa na Fulani, wannan abun da muke yi tsakani ga Allah ya kai inda ya kai, kuma ba alheri ba ne. Sashe dukiyar wani ka je ka riƙe ka je ka ci ba alheri ba ne gare mu. Ya kamata kiran da gwamnati ke mamu mu dawo mu bi. Kuma laifukan nan da mu Fulani da Hausawa kowane da laifi da jami'an gwamnati. Ka je ka kama talaka ɗan uwanka ka kware shi, ka kama wancan ka kware shi, yana gani kuma da hankalin shi, ko da bai da ilimi, ka yi boko ka yi menene, da hankalin shi fa. Duk wannan abubuwan da kake gani in ƙarhi ne, yanda jami'an gwamnati suka yi ƙarhin talaka suna cutar su, haka sauran mutane su ma suka koma suna yin wannan abubuwan. Wanda yi ƙarhin wannan, tunda an ga da bindiga ake nunawa a baka tsoro a shi wani abu, kowa ya je ya ɗauki bindiga ya riƙe, a ce in ya gwada wannan zai kwashe dukiyar wani. Kuma daji ko dajin nan abun da ya sanya duk ya gurɓace, an yi an bashi ko in kula. Mutumin da ke cikin daji shi dai ba wuta ake kai mai ba, shi ba ruwan sha, ba makaranta, ba wasu hanyoyi na ƙaruwa wanda zai ce yau ana makuraɗiyya a Najeriya. In dai ba fillata ne kasan nan kowane ne baya taba cewa yau ana makuraɗiyya a Najeriya, bai sani ba. Yana can sai dai an ci kayan mutane ya ci. To wani abubuwan da kake gani sakaci ne na hukumomi. Ba ta yiwuwa a ce daji, wai a ce daji kowa bindiga ya kirge. Kuma akwai hukuma daga matakin shugaban ƙasa, gwamna, 'yan majalisu, sarauta gargajiya, sarakuna, kowa akwai shi. A ce talaka ya ɗauki bindiga, talaka ya ɗauki bindiga, suna faɗa suna kashe juna. A kashe mutum a toya shi wai a bashi wai ba abun da za a yi. Daga mai unguwa, magaji, hakimi, DPO har zuwa ga kwamishinan 'yan sanda ba wanda zai kula wannan abu. Talaka ya kashe talaka kamar an kashe kare. Kuma musulmi ne dan uwa, ba a ce komi ba. Ce wannan bala'i shi kadai ya ishe mu kasa mu ta lalace. Kuma duk muna tokaban da muke musulmi ne. In lokacin sallah ya sallah za ka yi, an kashe dan uwanka musulmi, ko an tadda wasu ma masallaci ake tadda su a kashe su. A tadda ka gidanka a kashe ka a toya ka. In cikin gida aka tadda ka dattijo bai iya tafiya. Wallahi akwai lokacin da 'yan sa kai mace tana riƙe da ɗan ɗanta namiji, ya haifi namiji, za a fige shi a dibe shi ga icce a buge shi, bai yi shekara ɗaya ba kan ya fashe, uwar da tana kuka. Ka diba wannan bala'i kuwa. Yanzu duk kabila da ta yi ma wannan har abada kana jin daɗin ta. Ka diba wannan bala'in, wannan ta'addan shi. Ko kuma ka je ka tadda mutum gidan shi ka toya mai gida, in ka tadda dattijon da bai iya tahiya ka kashe shi. Ka da uwayensu kun kashe su, sauran da aka bari sun watsu sun ruga, ba hukumar da za ta ɗauki mataki. Daga sarautar gargajiya har ga 'yan siyasa ba wani wanda zai zo ya ɗauki mataki ya ce wannan mutane ga abin da aka yi masu. Kuma ba a kawo jami'in tsaro saboda bafillata ne, ba a kawo wani a ce ga jami'in tsaro ku je ku tsare filanin nan wani abu ya faru. Abun da duk zai same mu sai dai same mu, babu wanda zai kare mu sai Allah. Gidanka kai kadai in za a zo, in an zo an kashe ka shi kenan, har dai yan uwanka su yi kuka su gaji, ba wani wanda zai ɗauki mataki. Mutane sun ji wannan ganimar da ake ɗiba, wasu sun yi shekara 100 suna nan wannan wuri, wani ya yi shekara fiye da shekara 100 yana wannan wurin zanne. An wayi gari wai wasu mutane ta dashi wannan wurin za su. Duk zuriyar da ya yi, duk zuriyar da Allah ya mai da jikoki da 'ya'ya sun bazu sun yawa. Ku diba yawan mutanen gari, sai a je ta da gari za a yi gaba, wannan mutane duk waje su za a yi su ta su shiga daji, ba su kowa mutane bala'i ba. To dole gwamnati sai ta ɗauki mataki akan wannan abu. Kowa na da laifi cikin wannan al'amari. Yan uwa na Fulani muna da laifi, tunda mu Ba wa'anda ke da laifi mai zahi irin saboda ba mu ban ma 'yan uwanmu ba. Dajin nan yanda yake zanne, dan uwanka bahillace wanda ka sani ya yi shekara 100, dottijo ne, wai ka shiga gidan ka je ka kashe shi ka kore dukiya, ina za ka da su? Kun haɗa baki da mutane wanda ba kabila ku ba, kun zo ka ja wani wuri daga wata ƙasa ka zo ka aje a ko rama bahillashe dan uwanka shanu saboda rashin kishi. Mu haɗu duk mun lalata ƙasa. Saboda haka ba wai ta mu ba, gwamnati a ba ɗora ma gwamnati laifi kaɗai, tana da laifi ita gwamnati, laifin ta kowane kula ta, saboda ita aka ɗora ma kowa nauyi yara ta ya gare ta da sauran hukumomi duka gaba ɗaya. Ba a baka shugabanci ka je ka koma ofis ka zanna ka ba talakawanka. In lokaci ya yi ka ce ina son ganin talakawanka, suna san suna kashe junansu. Yanzu kila in wurin da kake bi, in ka biyo wurin zaka zo ka da mutanen nan gaba ɗaya sun lalace, duk an baje su, wani an kashe shi, wani an ka yi tunane. Abu mai ban haushi, mai ban tausayi, gari za a je a shiga a kashe mutane bila adadi, da dajin da karkarai. Wane ne wanda ba ɗan Najeriya ba? Duk mutanen nan da ke faɗa 'yan Najeriya ne. Kowa mai laifi ne ƙasar nan. Duk wanda ka sani ya ce ma ba mai laifi ba ne, kan shi. Duk wanda ke cikin dajin nan babu wani abun da ake mai, yana nan zanne. In ka kora dabba ka kuma a kama ka, sai ka ba da kuɗi. In ka sake ma a riƙe ka a kai ka wani wuri a saya ka, a ce ma sai ka ba da kaza. Kaga dan ma kidnapping ne aka yi ma. Gobe kana jin daɗin koma. Mai girma gwamna fa ya yi komi. Tunda tunanin da nake kullum ina kwanta, idan muka rasa wannan shugabannin na yanzu, wallahi tallahi sai mun shiga wani yanayi ba mu san wanda za a ɗora mamu. Zowa mai girma gwamna ya kirkiro sasan shi mu zanna lahiya. Wai amma wasu tsinannu sun koma baya, wai sun ce wai mai girma gwamna ya goya wa Fulani baya. To gidajen da ake kawo wanwa ake kawo masu, mu ake kawo masu, ba ku ba. Ba taɓa kawo jirgi ba ce an kai shi gari, a gaya man wani gari ne aka yi farmaki. Duk garuruwan nan ba inda aka kawo jirgi aka ce an kai farmaki, daji ake kai shi. In aka kawo motar yaƙi daji ake tura su. Aka taimaka ma saboda ku zanna lafiya. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, in aka wayi gari aka ce ba jami'in tsaro, ba gwamnati, an ban mu firi, wallahi wallahi ko da ƙarfi da yaji sai mun ci yaƙin ku, mun sani. Ko mutum ya yadda ya zanna lafiya, to ko kuma duk matsalar da ta faru gare mu shi ke. Mu kuma ba wanda zai yaƙe mu, gwamnati za ta yaƙe mu, ba uban da ya ƙarfin gwamnati. Mutum ya bar hidda ya bindiga je ya ta ce na ƙarfin gwamnati, ƙarya yake yi. Su jami'an tsaro su yi biyayya, ba turo ka za a yi ba a zo a je ka je ka je ka yi tsaro ka ta yi kidnapping. Matsala ne wannan. Saboda duk sauran jama'a talaka gare ku suke koyo. Yaro ya je tun yana ɗan ƙarami yana nan yana harare kana riƙe da bindiga, ita ake tsoro fa. Tun ka tabbata in ba bindiga, wani ko cewa aka ka je ka shiga gidan wani ka anshe mai wani abu ko ka kama shi, wallahi sai kai gardama. Hanyoyin nan wannan abun bala'o'in na ta wannan hanya suka shigo saboda rashin kuma kula a gwamnati aka yi an ko an kula. Ko yau aka koma dajin nan, wallahi dajin mu nawa ne? A ce ga sarakunan gargajiya, ga 'yan siyasa, 'yan majalisu, duk mutanen da aka ɗora shugabanni, ya kamata karkara da dajin su ko kula da shi. Duk mutumin da ke cikin dajin nan ɗan Najeriya ne kuma ɗan jihar nan ne. A riƙe shi kamar yadda ake riƙe sauran al'umma. Kuma sauran sarakunan Fulani duk a farfaɗo da su, a neme su. Duk abubuwan da ake yi ba a cewa dajin nan a ce wani bai san abun da wani yake ba, ko ba san inda wani yake ba. Babu shi kowa ne. Amma sai a zo a ce wai ai wane ya yi, ba san kowa ne da ya yi ba, kuma ɗan wannan jihar ne. To saboda haka ba wai a local government ba, local government ɗin nan dukkan ci daji, iyakar dajin mu, ya ka gwamnati ta ɗauki mataki. Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki a kan shi. A ƙirƙiro da wasu abubuwa, ba wai zowa za mu yi ba mu zama na ɗaya ba a tashi a wani gaje mu tai wasu je su ta kushe abu. Wani ya je ta ɓata wani, wani ya je ta ɓata wani, wannan abun bai mamu. Wannan kwamitin da shugaban ƙaramin hukuma ya kawo, dole wannan ƙananan hukumomi sai an bi an kawa. Duk wanda ke cikin dajin nan a zaƙulo kowane ne, a gane inda yake, a gane ɗan ɗan wane ne, ina ya hito, wane gari yake.
Ƙasata yanzu komai an bar mu.
Tashar